Alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel ta SK Tech TV 1. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za a yi koyi rijistar MEXC Global, ma'ana MEXC Exchange. So ita dai MEXC Exchange, exchange ce ta cryptocurrency, buy and sell na crypto, na Bitcoin. To kuma sannan duk wani ɗan crypto zai wahala ka ga baya amfani da MEXC, so domin duk wani kalan coin da kake nema za ka iya ka same shi a MEXC. Don zai yi wahala ka nemi coin a MEXC babu. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun yi muku bidiyo na yadda za ku yi rijistar wannan MEXC ɗin, saboda mutane da yawa ba su san yadda za su yi rijistar MEXC ɗin ba. Sannan kuma insha Allahu za mu yi muku bidiyo yadda ake siyan token da yadda ake sai da shi. Sannan insha Allahu. Idan kun biyo, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel na SK Tech TV, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai a duk inda kake. Sannan kuma za mu ajiye muku na link na wannan exchange na MEXC, sai ka yi register, sai ka ɗauko application ɗin a Play Store, sai ka yi login ɗin account ɗinka. Sannan kuma duk a ciki dai za mu nuna muku yadda za ku verify account ɗinka, account ɗinku ku zama verify insha Allah. So zan ajiye muku link ɗin a description na bidiyon nan a YouTube insha Allah za ka iya ka duba. To kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin. Gashi nan gurin, wannan shine link ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan shine link ɗin. So za ka taɓa kan shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, so abin da zai kawo ka, zai shigar da kai cikin Chrome naka, sai ya kawo ka nan gurin. To nan abin da za ka yi, za ka zo ka saka email ɗinka. So kamar yadda gashi nan za mu saka email ɗinmu gashi nan gurin, ma'ana email ɗinmu tarkace kenan, email da muke amfani da shi wajen registration wasu abubuwa don mu nuna wa mutane. To kamar yadda kake gani, bayan ka yi sai ka taɓa next ɗin nan. So bayan ka taɓa next, za ka zo za su nuna maka wannan alamar kamar yadda kake ganin ta. To sai ka zo, wannan alamar kun ganta nan gurin. So za ka riƙe wannan kibiyar, za ka ja ta zuwa nan gurin. To ga wata alama nan, za ka haɗa daidai da gurin, misali kamar haka. Ga ta nan gurin, za ka jawo ta sai ka sa ta a ɗan gidan. To kana sa ta daidai. So kamar yadda kuke gani, za su nuna maka gashi nan gurin ka saka password. Ka saka password ɗinka. Kawai iya nan gurin za ka gani sai ka saka password ɗin. Bari mu sa password ɗin. Bari mu sa tarkace ɗin. So sabida password tarkace, tarkace eight, tarkace 08, tarkace 08. Kamar dai misalin dai email ɗin namu dai. Kamar email ɗin namu ne. So kamar yadda kuke gani, ga password ɗinmu nan mun sa. To kai ma ba wai kamar haka za ka sa shi ba, wannan ne muna yi sabida gwaji ne. Sai ka zo nan gurin alamar good nan gurin sai ka taɓa ta. Idan ya nuna maka wannan good ɗin, sai ka zo ka danna wannan sign up ɗin. So kamar yadda kake gani, gashi mun shiga sign up. To nan gurin zai ce maka ka yi verify na email ɗinka, ma'ana an turo mana saƙo. An tura maka saƙo cikin email ɗinka. To yanzu za mu je cikin wannan email ɗin na tarkace. Akwai nambobi da suka tura mana, insha Allahu za mu ɗauko su. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun tura mana ma, za mu gani. So kamar yadda kuke gani, ga nambobin nan. 47 27 82, 47 27 82, 47 27 82. Okay, 82. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa, amma sun ce mana wrong. Sun ce mana wrong. To bari mu gani. A 47, okay, to 47 27, 47 27 82. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga nan a can sama za ku ga sun sa successful. To abin da suka ce mana yanzu, za mu iya yin login ɗin account ɗinmu insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, ina ga mun kammala register insha Allah. So mun kammala register, da sun nuno maka nan, za ka ga sun ce sun kammala register. To abin da za ka yi, za ka dawo ka je Play Store. Kamar yadda kuke gani, ga Play Store ɗinmu nan gurin, za mu shige shi. So ga nan mun shige shi, sai ka zo nan gurin wajen search ɗin nan, sai ka rubuta MEXC.
Wannan kalmar za ka rubuta. Kana rubuta ta kamar haka, ga ta nan za ka ga ta fito, sai ka taɓa ta. So idan ka taɓa, zai nuna maka application ɗin. So za ku ɗan jira, network ne. So sai ka zo, kun gan shi nan gurin, wannan shine application ɗin. Sai ka taɓa ka installing ɗin shi. Za ka gan shi kamar haka, kai bai installing ba, bai ce open ba. Sai ka taɓa installing. Bayan ka installing ɗin shi ya ce maka open, sai ka taɓa cikinsa kamar haka. Sai ka taɓa open ɗin. So bayan ka taɓa open ɗin, za ka jira ya ɗan gama buɗewar shi. So network ne muke ɗan fama da shi. So ku ɗan yi haƙuri, ban san bidiyon yayi tsawo. To gashi nan dai network dai problem. So bayan ya gama buɗe maka, ka ga nan gurin inda aka sa wallet. Ga wani guri a nan ƙasa an rubuta wallet. So za ka taɓa shi, za ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, zai kawo ka nan gurin. Za ka ga nan gurin ya tambaye ka ka saka email ɗinka. So sai mu saka email ɗinmu na tarkace. Na tarkace. Tarkace. So kun ga email ɗinmu na tarkace. To bayan ka saba taɓa shi, sai ka taɓa next. So bayan ka taɓa next, za ka jira shi. Ma wannan bayan ka downloading ɗin application ɗin. To za ku ga nan gun sun ƙara bamu wata alama kamar wacce muka yi a da lokacin da muke register da website ɗin. Sai mu jawo ta, sai mu haɗa ta da gidan. So bayan mun haɗa ta, ta nuna successful. Za su sake cewa mu saka password ɗinmu. Sai mu zo mu saka password ɗinmu. Kun san mun rubuta tarkace. Tarkace 123, sai muka sa alaman nan guda uku. So bayan ka sa, sai ka taɓa login. So bayan ka taɓa login, za su ce maka, yauwa, za su ce maka sun tura maka da saƙon email. To ka je ka ɗauko code ɗin, sai muyi minimizing. Sai mu shigo cikin email ɗin namu. So ga nan sun tura mana. Za mu ga ga code ɗin nan, sai muyi copy nashi. So bayan ka yi copy nashi, sai ka minimizing ka koma. So bayan ka koma, kun ga already ya hau da kanshi. Sai ya ce submit. To idan kun duba za ku ga yanzu ga shi nan register mu ta yi. To bayan register mu ta yi, me ya kamata mu yi a nan gurin? Sai ka zo, to kana buƙatar ka yi verify ɗin account ɗinka domin ka ci gaba da aiki da shi. Yauwa, idan za ka yi verify na account ɗinka, za ka zo ka taɓa nan gurin wajen alamar mutum ɗin nan. So idan ka taɓa, ga guri nan da aka ce verify, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, ga wani guri nan shi ma da aka ce verify again, shi kanshi shi ma za ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, za ka zo ka taɓa nan ka zaɓi ƙasarka. Kowace kalan ƙasa akwai ta, misali Najeriya, Pakistan, ina ne da sauransu. So India duka kowanne. So bayan ka yi, za ka zo zai kawo ka nan gurin. Bayan ka zaɓi ƙasarka, sai ka taɓa wannan na tsakiyar, ma'ana ID card ɗin, sabida da national ID card za mu yi amfani. So kai sai ka taɓa national ID card. So bayan ka taɓa kamar yadda kake gani, za ka jira shi sai ya buɗe maka. So za ka ɗan jira shi. So bayan ya buɗe maka, zai ce ka verify identity ɗinka, sai ka taɓa continue ɗin nan da kake gani. Ga shi nan ya ce za ka yi identify document. Nan kuma ga selfie za ka yi. To za ka zo nan ka taɓa wannan continue ɗin. To daga sannan za ka ɗau hoton gaban national ID card ɗinka kamar yadda kake gani. So za ka ɗau hoton gaban national ID card ɗin. So bayan ka ɗauke shi, za ka zo ka taɓa wannan. So nan zai ce ka ɗauki bayan national ID card ɗin. Zai sake cewa ka ɗauki bayan national ID card ɗinka. So bayan ka ɗauka, sai ka taɓa wannan green ɗin da ke nan gurin. So za ka jira shi sai ya buɗe. To idan ka jira shi ya buɗe maka, zai ce ka ɗauki kanka hoto. So kamar yadda kuke gani, ok, ya ce document ɗin bai yi ba, sai an sake ɗauka. To again dai za ka sake ɗaukar gaban national ID card ɗinka. Za ka sake ɗaukar gaban national ID card ɗinka, sai ka taɓa wannan green da kake gani a nan. Zai nuna ma wani green. Sai ka ɗauki bayan nan, sai ka sake ɗaukar bayan, sai ka taɓa wannan green ɗin. Sai ka jira shi. So nan kuma zai ce ka ɗauki kanka hoto. Za ka saka fuskanka daidai nan wajajen. Ka ɗauki kanka hoto, ka bari sai da rana. So bayan ka ɗauki kanka hoto, sai ka taɓa proceed ɗin nan da kake gani a nan wajajen, za ka ga wani Alamar continue. To kamar yadda kake gani, sun ce wannan naka yayi. So idan ka fito kamar haka za ka fito. Sai ka sake komawa wajen ɗan mutum ɗin, ga verify, sai ka danna, za ka ga sun ce maka.